Jam'iyyar nan taku ta ADC tana rasa wasu jigajigai, musamman Katsina akwai Mustapha Inuwa, tsohon sakataren gwamnati da ya fita, akwai Lawal Daura shi ma da ya fita ya koma jam'iyyar APM, shi kuma Mustapha Inuwa ya koma ADC, jam'iyyar APC mai mulki. Yaya kake ganin wataƙila jam'iyyar nan taku ta ADC za ta tunkari zaɓen 2027?
Wallahi bai ba mu fargaba ba, ba mu fargaba da abin da ya faru abin nan a Katsina ba.
Amma 'yan siyasa na cewa ko da mutum ɗaya aka rasa asara ce, amma kuma ga jigajigai suna hita, kuna cewa bai ba ku fargaba ba.
Bai ba mu. To, mun ɗauki misali Daura, ya taɓa yin siyasa ne? Ta yaya muka san ƙarfin shi a siyasance? Za ka ce Mustapha Inuwa ya yi siyasa, ya yi sakataren gwamnati, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu.
Amma Your Excellency, wannan siyasar da ta taho ɗin haka a jihar ka ta haihuwa, jihar Adamawa, gwamna wato Fintiri baya jam'iyyar ADC, wata jigo ma a jam'iyyar ADC ɗin, Aishatu Binani, ita ma ta koma jam'iyyar NDC. Ya za ka yi ka fara saisaita rikicin cikin gida na jihar ka ta Adamawa?
To akwai jiya da bata da matsala ne.
Ya, amma dai musamman jihar da ke da ɗan takara su kutum kaman ka.
To ka tsaya mana ka gani ko zan ci jiyan ko ba zan ci ba.
Amma wataƙila akwai hanyoyin da za ka bi domin ka shawo kansu?
A'a. Kowa ya kama hanyar shi. Mu je mu gwada.
DW Hausa, Hausa, Hausa.